Level 1. Ga kaɗan daga cikin satar kuɗaɗen talakawa a cikin gwamnatin Abba Gida Gida. Wannan ita ce ACReSAL, hukuma ce ta jihar Kano domin inganta harkokin noma a yankunan da ke fama da kwararowar hamada. 75 da aka nuna cewa an bai wa wata al'umma su ne. Da aka bincika, waɗannan mutane ba su ga ko kwandala ba, kuma babu receipt, babu bank statement, babu komai da ya nuna cewa gashi an ɗauki wannan kuɗi an basu. Ga ma wasu miliyan 741 na sai katuwar mota mai ɗibar yashi tana zuba a cikin tirela. Babu takardun bill of lading wanda yake nuna cewa ga mota na turo ta ƙasar waje, babu motoci a ƙasa, babu koda taya. To haka za ka ga duk irin waɗannan ayyuka ga sunan daban-daban daban-daban waɗanda an zuƙa kuɗaɗensu, ko ma wasu babu ma shaida, ko kuma wasu an saka ranar aikin ya wuce lokacin da ake wannan aiki. Maimakon a binciki wannan saurayi a ga ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga, sai ma aka masa ƙarin matsayi zuwa kwamishina. Saboda haka tambaya ana ita ce, shin gwamna Abba zai ci gaba da barin yara suna badakala da wasa da kuɗaɗen talakawa irin wannan a cikin gwamnatinsa, ko kuma zai ɗauki mataki? Ku rubuta mu a cikin comment.